Sakina, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗaya ya kwaɓe masu gwiwa har suka yi masa alƙawarin yin yafiya a gare ta idan har ta dawo ta nemi gafara. Kowa ya dubi Al'amin sai ya ji tarin ƙwalla cikin idanuwansa. Lokacin da yake barin asibitin yana gugar fuskar shi. Kansa Yaya Soja a yau zuciyarsa ta karaya. Tausayi ya kwarara cikin jinin jikinsa. Ya nemi haddasa masa abin mamaki. Domin ƙwalla ya ji tam da idanuwansa suna zubowa, da saurinsa ya bar wajen. Bai gama ganin wucewar Al'amin ba. Ƙarfe 8 na safe suka ɗauki hanyar Abuja tare da Mami. Hankalinsu bai gama tashi ba sai da time ya cika aka kira passengers. Al'amin ya rungume su, idanuwansa cike da hawaye. Bakinsa na son yin magana amma ya kasa. Haka su ma Allah ya ɗora masu nauyin baki. Kallon juna suke yi. Da sauri ya juya ya wuce, yana goge fuska da hankicif. Shi ya sa suke tafe cikin mota kowa shiru. Mami ɗauke da taguminta. Tunaninta yaya rayuwar ɗan nata za ta kasance a ƙasar da babu wanda ya damu da wani, balle ya samu wata kulawa ta musamman. Dadi ya juyo ya ga tana share hawaye, ya ɗan dube ta ya kaɗa kai, amma bai iya cewa komai ba, don ya san Mami tana matuƙar buƙatar zub da hawayen, ko ta ji daɗi cikin ranta. Amma da ya ga abin ya ƙi ƙarewa, dole ya tanka. Ina ganin bai dace ki ci gaba da ɓata ranki ba. Wanda kika yi, ai ya isa. Ko sai ya jefa ki wani hali, ni na rasa da wanda zan je. Ta goge ƙwalla ta ce, Alhaji, ba haka ba ne. Ganin Al'amin na da abin faɗi, amma ya kasa, ya wuce da damuwar cikin ransa. Wa zai gaya mawa a can? Kai tsaye ya ba ta amsa. Allah zai gaya mawa. Kin kuwa san ya fi ni, ya fi ki, ya fi duk wanda kike tunanin zai ba Al'amin wani taimako. Saboda haka, ki bar shi da mabuwayi sarki, shi ne zai masa dukkan gudunmawa. Ta zare tagumi ta numfasa. Haka ne, Allah ya taimake shi. To amin, kuma na tabbatar zai taimake shi tun da kika furta. Addu'ar uwa a kan 'ya'yanta kamar yankar wuƙa ne. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ina fatan kin ji ni. Ta ce, na ji Alhaji, Allah ya shige mana gaba. Ya ce amin. Daga nan Mami ta saki jikinta suka ci gaba da hira. Suna shigowa gari, asibiti suka wuce gano jikin Umma. Alhamdulillah, Umma na samun sauƙi. Wataƙila ma zuwa gobe a sallame ta. Ba su iske Yaya Abdulkadir da Abdulrahman ba, sai da suka koma wannan yammacin. Sun ɗan jima a asibitin sannan suka dawo gida. Mami ta duƙufa roƙon Allah cikin sallolinta. Allah ya sanyaya wa Al'amin zuciyarsa, ya cire masa wannan makahon son da yake yi wa Mama. Haka ta kwana tunaninsa har barci ya yi awon gaba da ita. Ta yi mafarkinsa zaune yana wasa da zobuna guda biyu. Shi ya sa da ta farka ta yi ta dana sanin da ta raba shi da zobunan kafin ya tafi. Suna karin safe ƙarfe 8:30. Waya ta ɗauki kuka. Mami ta baro tebur ta zo ta duƙa ta yi ɗauka ta yi sallama. Muryar ɗan lelenta ta ji, ya amsa. Farin ciki ya lulluɓe ta ta ce, Allah sarki dakta, an sauka lafiya? Ya ce, lafiya lau Mami. Ina Dadi na? Ga shi nan. Ina fatan ba matsala. Babu Mami. Na ma iske timetable ɗin jarabawarmu ya fito. Karatu kawai za mu fuskanta, ni da abokan karatuna. Dadi ya tsaya wajen tana faɗin, kai na ji daɗi sosai. To Allah ya ba ku sa'a baki ɗaya. Ga daɗin naka. Ya ce, to na gode Mami. Dadi ya amsa suka gaisa. Dadi, timetable ya fito. A taya mu addu'a. Ya ce kullum a cikinta muke, amma za mu ƙara ƙaimi. Ubangiji ya yi taimako. Ya ce amin. To zan wuce cikin school, sai kun sake jina. Ya ce ya yi kyau. Cike da fara'a ya amsa, na gode Dadi na. Ya aje waya ya dubi Mami ya ce, hankalinki ya kwanta? Bakinta har kunne ta amsa, kai bari, Allah ya ƙara masa haƙuri. Ya ce amin. Mu je mu ci abinci ko? Suka koma tebur. Mami ta ci abinci hankalinta kwance. Ba haka al'amarin yake wajen su Umma ba.
Domin yau sun koma Fandogari, sun iske ƙurar da suka bari baya, hankulansu ya ƙara tashi. Yadda zancen ke ta yamaɗiɗi a gari, zagi iri-iri babu irin wanda ba a yi masu ba. Suna ba iyayen Mama laifi, amma da dama sun fi zargin Mama a kan rashin hankali da ta aikata. Wani abin da ya fi ɗaga wa Uban Dawaki hankali shi ne, wai gaba ɗaya gundarin labarin daga bakin 'yan uwansa da matayensu ya fara fitowa, bayan gaskiya ga tarin ƙarya da ƙarairayin da suka yi wa labarin ƙawanya. Don haka, ya tara su falonsa bayan sallar isha. Wannan shi ne karo na biyu da na tara ku a kan wasu maganganu na ɓatanci da suke fitowa daga gare ku. A zatona ku masu rufa min asiri ne ko bayan raina, a matsayinku na 'yan uwana da muka fito ciki ɗaya. Amma ban san abin da na yi muku ba kuke min bita da ƙulli, ko kuma in ce kuke farin ciki don wannan abin ya same ni. To abin da nake so ku gane shi ne, da farko dai ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne ya yi mu, mu kuma shi ya rubuta duk abin da zai faru da mu. Babu wanda ya san ƙaddararmu, balle ya share masa mummuna kafin ta zo. Da ana yi, da na goge wa Mama, don duk faɗin duniyar nan babu wanda zai kai ni baƙin ciki, sai kuwa mahaifiyarta. Idan kuwa haka ne, bai kamata a ce ku da matayenku ku ɗauki wannan al'amarin ya zamar muku abin hira a gari ba. Ƙaddara na kowa ne, idan ba ku duba kusancinmu ba, ya kamata ku duba wannan. Allah ya sani ban zalunci kowa ba cikinku ba, haka ban zalunci Mama ba, kamar yadda kuke yaɗawa cewar mu ne muka dage sai mai kuɗi za ta aura. Alhalin kun san komai a game da alƙawarin aurenta da Al'amin, kun fi kowa sanin gaskiya, amma kuka ɓoye ta saboda son rai. To na bar kowa da Allah, Allah ya yi min sakayya. Da yardar Allah, baƙin cikin Mama ba zai kashe mu ba. Haka zalika, ina mata fata na shiriya a ko da yaushe. Mai surutu da dariya kuma Allah ya ba shi sa'ar yi. Amma kar ya mance, ƙaddara ba ta fatan shiriyar kowa. Yana sa aya ya miƙe ya bar falon ba tare da wani ya yi magana ba. Ita ma Umma tashi ta yi ta bi bayansa. Ya yi sauran ke mazuran rashin gaskiya. Hajiya Gaji ta buga tsaki ta bar falon. Daga bisani Hajiya Hajjo ta lallaɓa ta silale. Alhaji Basiru ya dubi Alhaji Adamu ya ce, mutane munafukai ne. Wai daga dawowarsa an samu wani ƙasurgumin ya feshe shi don neman faɗa? Alhaji Adam ya ce, wai me aka ce? Au, ya faru ba za a maida yadda aka yi ba? Me za a ɓoye bayan ta gudun kowa kuma ya sani, tare da shegen yaron nan suka tafi. Ai ko ba a faɗa ba, amsar a bayyane take. Ta ce ba ta so, ba sai a ƙyale ta ba, ta auri ɗan iskan da ake ganin ba shi da asali ba, ba ita za ta zauna da shi ba. Wahalar ta ce, tunda ta san halinsa, ta ce sai shi. Wai kuma mu ake ganin laifinmu don fin ƙarfi. Ya ja tsaki ya yi waje abinsa. Alhaji Basiru ya miƙe yana kaɗa kai, shi ma ya fice. Zaman doya da manja ya ci gaba da yaɗuwa cikin gidan, duk da ba gaba suke yi ba, amma babu wata kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Shi Uban Dawaki yana ganin ya kamata su ba shi haƙuri a matsayinsa na babbansu, sannan yana ganin sun yi masa laifi, don sun ba da labarin yadda aka yi Mama ta gudu, tunda ba su suka zuga ta ba. Komai ya kwana gidan sauƙi, saboda haka ba su ga dalilin da zai sa Uban Dawaki ya ɗauki wannan laifin ya ɗora masu ba har ya rinƙa jiran kalaman tubansu. Su ma fa yanzu ba yara ba ne, girman 'ya'yansu ya kai, ya gane shekarunsu sun cika daidai matsayin masu 'yanci. Zuwan Ali da Ya Sa'id don duba jikin Umma da kuma jin labarin Mama ko ta bayyana, al'amarin bai yi musu daɗi ba. Ganin yadda iyayensu suka ware Uban Dawaki suna masa yankan baya, musamman Ya Ali, hankalinsa ya yi mummunan tashi. Babu ɓata lokaci ya gurfana gaban Abba yana ba shi haƙuri. Daga bisani, Ya Sa'id ya shigo falon. Ya Ali ya yi rantsuwa da a ce Mama za ta dawo ta amince da aurensa maimakon Ɗanliti.
A shirye yake a ɗaura masa aure, ko a gaban iyayensa, haka ya maida zancensa. Hajiya Hajjo ta rufe shi da bala'i. Allah ya wadaran wannan so kuwa, tunda yake hana ka kishin kanka. To idan ma mafarki kake yi ka wanke idonka. Ka saurare ni, idan har ni na haife ka, ba za ka auri ragowar Ɗanliti ba. Wannan kalma ta yi masa ciwo. Bai san lokacin da ya tashi ya tabbatar wa su Hajiya Hajjo cewa kashe maciji suke yi ba su sare kansa ba. Domin ko banza sun kwana da mamakin Ya Ali da ya yi tafiyarsa daga yin maganar, shi ma ya gudun kenan, ko menene nufinsa? Muna iya cewa matsalarsu ce, ko dama Abba ya faɗi ƙaddara na kan kowa. Inna Saude ke zaune gefen gadon tana mata fifita. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa ta jima tana fama da ciwon tsananin damuwa, domin dai ta fyaɗe ta fita kamanninta. Amma hakan bai hana ragargazar shagalin bikin da ake yi cikin gidan ba. Na san za ku yi mamaki idan na gaya maku cewar bikin Yaya Ali da Ya Sa'id ake yi. Iyayensu sun hura masu wuta tun lokacin da suka lura da take-taken shi Ya Alin. Sam hankalinsa ba shi a kan abin da zai fishe shi, shi ya sa suka matsa ƙwarai da gaske a kan ya fiddo matar aure ko su su fidda masa. Ya kuwa tabbatar da mahaifiyarsa za ta iya. Gudun kar ta manna masa alaƙaƙai, ya sa ya fito da yarinyar da ta daɗe tana son sa a Birnin Gwari. Amina sunanta, kuma maƙwabtansa ne a gidan da yake zaune. Sa'id tuni yake tare da Hassana a Kaduna. A yau ne maza suka ɗaura auren ƙarfe 11 na safe. Daga can suka wuce Kaduna, inda za a ɗaura na Sa'id bayan azahar. Ƙarfe 8:30 na dare wannan rana motocin amare ke shigowa layin gidan angwayensu. Haka daidai wannan lokacin motar Ɗanliti ke fakin ƙofar shagonsa, ɗauke da tasa amaryar. Cike da mamaki Ayuba ya taso, ya buɗe ƙofar yana faɗin, "Wa nake gani kamar a mafarki? Wai dama kuna tunanin gida?" Ɗanliti ya fito ya yi doguwar miƙa, yana dariya ya ce, "Ah, ga mu kuma mun dawo." Ya juya cikin mota ya ci gaba da faɗin, "Ya, Gimbiya a nan za ki sauko ko na ƙarasa da ke gida?" Ta kaɗa kai ta ce, "Na ji tsoro ya kama ni Ɗanliti, ban san yadda zan yi ba." Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Tsoro kuma? To me za su yi miki?" Ta kaɗa kai, "Bari dai na sauka nan. Can anjima na ƙarasa gidan." Da ya kece da dariya, "Amma ke shirmenki ya yi yawa. To fito ki shiga ciki." Ta ɓalla marfin motar ta fito. Kai, anya kuwa mama ce? Ta yi wata shegiyar ƙiba ta ƙara ja. Ina ganin shi ya sa Ayuba ya tsira mata ido lokacin da take miƙa masa gaisuwa. Ɗanliti ya buɗe boot suka ciro manyan jakunkuna guda biyu da kit, sai manyan ledoji guda uku. Ayuba ya taimaka suka shige da su cikin shago. Kai tsaye ɗakin ta shige, ta zube a katifa, duk suka biyo bayanta. Ɗanliti ya zauna kusa da ita ya ce, "Kin gaji ko?" Ta ce, "Kai dai bari, kamar in kwanta in yi ta barci wallahi." "To ki kwanta mana, ai ba kya jin yunwa ko? Ko kina ji?" Ta kaɗa kai, "Ban ji." "To ki kwanta ki huta, zuwa ƙarfe 10 sai in tashe ki, ki koma gida." "Haka za a yi." Ta jawo filo ta yada kai. Suna kallon juna suna musayar murmushi. Ya lakuce mata hanci, ya ce, "Baby na kenan." Ta juya gefe tana ‘yar dariya. Ya miƙe ya dubi Ayuba ya ce, "To mu je dogari." Ya juya yana murmushi. "Ina tsarabata?" Ya ce, "Yauwa, ka tuna min." Ya suri jakar leda suka fice da ita. Ya zauna bisa kujera Ayuba na kan tabarma. Ya zazzage kayan ledar a gabansa. Gaba ɗaya kayan sawa ne na gayu ya siyo masa. Ya dube shi suka haɗa ido. Ya ce, "Ga tsarabar Lagos nan." Baki sake ya ce, "Wai duka nawa ne?" Ya ce, "Babu wai, duka naka ne." Ya washe baki, "Amma na gode. Wato shi ya sa na ga kun yi jajir abinku, ashe kuna bakin teku." Ya ce, "Hutu ba ƙarya ba ne Ayuba, ga kuma lafiyayyar baby na, nake gaya ma." To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.